Rahotannin mako daga Fa'ida TV. Rahotannin mako daga Fa'ida TV zai zo muku daga bakin Lami Sumayya Murtala. Farko ga kanunsu. A cikin rahotannin na wannan makon za ku je majalisar ƙasar nan ta yi wa mataimakin shugaban ƙasa fatan samun sauƙi. An tsinci gawar wata mai yi wa ƙasa hidima a Abuja. Gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da wani sarki saboda naɗa ɗan ta'adda sarauta. Gwamnatin ƙasar Saudiyya ta yi Allah wadai da waɗanda suka ƙona Alkur'ani mai girma a ƙasar Sweden. Sannan kuma akwai mu da rahoto na musamman, to ku biyo mu. Ga cikakkun rahotannin. Majalisar ƙasar nan ta aikewa da mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo da fatan samun sauƙi bisa aikin da aka yi masa a ƙafa a dalilin rauni da ya samu. Ga cikakken rahoton daga bakin Adamu Murtala Ahmad.
Majalisar Zartarwar ƙasar nan ta Najeriya ta yi wa mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo fatan samun sauƙi sakamakon aikin da aka yi masa wanda yake da alaƙa da wani tsohon rauni da ya samu. Sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha a wata sanarwa da ya fitar ya ce aikin tiyatar da tawagar ƙwararrun likitoci suka yi a Legas an samu nasara. Yayin da Farfesa Yemi Osinbajo yake murmurewa daga aikin da aka yi masa. A ranar Asabar ne aka rawaito cewa za a yi wa mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo aiki sakamakon wani rauni da yake fama da shi. Adamu Murtala Ahmad, Fa'ida TV.
An tsinci gawar wata mai yi wa ƙasa hidima a birnin Abuja. An yi gunduwa-gunduwa da ita a gadar Aya. Har ila yau an tsinci gawar tata ne tare da wasu matan, inda kakakin 'yan sanda ta Abuja Josephine Adeh ta ce masu ababen hawa ne suka kaɗe mamatan. Ga dai cikakken rahoton daga bakin Adamu Murtala Ahmad.
An tsinci gawar wata mai yi wa ƙasa hidima an yi gunduwa-gunduwa da ita a ƙarƙashin gadar Aya da ke babban birnin tarayya Abuja. Wani ganau mai suna Shedrick ya ce an tsinci gawar ne da misalin ƙarfe 5 na asuba, kuma ana zargin matsafa ne suka jefar da ita a ƙarƙashin gadar. Ya ce wasu motoci da ke tahowa daga ɓangaren Nyanya suna bi ta kan gawar, don haka ba a iya gane mamaciyar ba. Gadar Aya da ke Abuja na kan hanyar da ta dangana da Nyanya har zuwa Keffi na jihar Nasarawa. Kakakin 'yan sandan birnin tarayya Abuja, Josephine Adeh, ta shaida cewa jami'an rundunar sun tsinci gawar wasu mata biyu a wurin. Josephine Yanyan bata bayyana cewa ko a cikin mamatan akwai mai yi wa ƙasa hidima ba, amma ta ce bincike da suka gudanar ya nuna masu ababen hawa ne suka kaɗe su sannan suka tsere. Ta bayyana cewa sun sami kiran gaggawa ne a babban ofishin 'yan sandan da ke yankin Asokoro a Abuja ya tura jami'an sauran suka ɗauki gawawwakin. Bayan zuwa asibiti ne likitoci suka tabbatar da mutuwar matan, sannan aka ajiye gawawwakin a ɗakin ajiye gawawwaki na Asokoro. Inda ta ce tuni bincike ya yi nisa don cafke waɗanda ke da alhakin afkuwar hakan, kuma tuni an riga an tuntuɓi iyalan mamatan. Adamu Murtala Ahmad, Fa'ida TV.
To an gaishe ka Adamu. Gwamnatin jihar Zamfara ita kuma ta dakatar da sarkin Indotan Daji bayan ya naɗa wani ɗan ta'adda mai suna Ado Alero wanda ake zargi da ta'addanci kuma ake nema ruwa a jallo. Har ila yau ga Adamu Murtala Ahmad nan zai dawo da cikakken rahoton.
Gwamnatin jihar Zamfara ta dakatar da sarkin 'yan Doton Daji bayan da ya baiwa wani jagoran 'yan fashi da aji Adamu Aliero sarauta sarkin Fulani.
Gwamnatin ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi. A cewar sanarwa wadda ta samu sa hannun sakataren gwamnatin jihar Kabiru Balarabe Sardauna, tun farko gwamnati ba ta da masaniya na naɗin da aka yi wa Adamu, wanda hukumomi ke neman sa ruwa a jallo. Sanarwar ta ce yanzu haka an miƙa riƙon sarkin garin ga Alhaji Mahe Garba Marafa, wanda shine hakimin yankin. Hakanan sanarwar ta ce gwamnati ta kafa kwamiti da zai yi bincike kan naɗin sarautar da aka yi wa mutumin da ake kira Ado Aliru. A ranar Asabar ne bayanai suka bayyana akan yadda sarkin na Endoton ya naɗa Adamu, wanda ake zargi jagoran 'yan fashin daji ne, a matsayin sarkin Fulani, lamarin da ya janyo suka daga ɓangarori da dama. Adamu Murtala Ahmad, Fa'ida TV.
Gwamnatin ƙasar Saudiyya ta yi tir da Allah wadai ga waɗanda suka ƙona Alkur'ani mai girma a ƙasar Sweden. Adamu, daɗa matsowa kusa domin ka bamu cikakken rahoton.
Gwamnatin ƙasar Saudiyya ta yi tir da masu tsatstsauran ra'ayin ƙasar Sweden da suka ƙona Alƙur'ani mai tsarki da gangan, tana mai cewa sun yi haka ne domin su takali faɗa da kuma fusata Musulmai. A wata sanarwa da ta fitar a safiyar Litinin, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bayyana muhimmancin tattaunawa da amincewa da juna da kuma zama tare. Sanarwar ta kuma jaddada buƙatar ƙyamar tsatstsauran ra'ayi da nuna ƙiyayya. Ƙasar ta Saudiyya ta kuma bayyana buƙatar kawar da dukkanin arangama tsakanin mabiya mabambanta addinai a wuraren masu tsarki. Aƙalla mutane uku ne suka jikkata a inda al'amarin ya faru bayan da 'yan sanda suka harba musu alburusai lokacin wata taho-mu-gama tsakaninsu bayan ƙona Alƙur'anin, lamarin da ya haifar da zanga-zanga a garuruwa da dama na ƙasar a ƙarshen makon bikin Ista. Adamu Murtala Ahmad, Fa'ida TV.
Sannan kuma akwai mu da rahoto na musamman daga bakin Aisha Abdulrahim Muhammad.
An haifi shahararriyar 'yar wasan tseren gudun nan wato Oluwatobiloba Ayomide, wadda aka fi sani da Tobi Amusan, a shekarar 1997 a watan Afrilu a Ijebu Ode, Ogun State, Nigeria. Tobi Amusan ta shahara a wasan tseren gudu na mita 100, wadda ta saba lashe gasa ta ƙasa baki ɗaya. Tobi Amusan ta lashe gasa da yawa a ƙasa, a inda a shekarar 2018 ta lashe gasa har sau biyu. A shekarar 2021 ta samu nasarar karɓar zinare. A shekara ta 2022 Tobi Amusan ta lashe wasan tseren gudu na duniya baki ɗaya, a inda ƙasarta ta Najeriya take alfahari da ita a matsayin 'yar wasan tseren gudu da ta zamo mai nasara.
Rahotannin na mako kenan na wannan tasha tamu ta Fa'ida TV na wannan makon. Insha Allahu sai ku biyo mu wani satin domin mu sake kawo muku rahotannin mako. A madadin Adamu Murtala Ahmad da ya kawo mana rahotannin namu na yau, Aisha Abdulrahim Muhammad da ta tace shirin ya zo gare ku, ni Lami Sumayya Murtala da na karanto rahotannin nake mana fatan alkhairi, sai mun sake saduwa wani makon.